Mutum duka har abada wani lokacin addinai ne da yawa.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Sana ba da Aliko.
A kai.
Zai zauna a tsakani. Ko wani lokacin kuma sai ka je wata ƙasar a baka ayyuka da dama, ka ci gaba da wasu ayyuka.
Gaskiya ne.
Ko jiya muna tare da su wani.
Gaskiya ne. Yanzu tsaya to. Yanzu kaga Baba Buhari yana kallo. Bullet. Kai, Bankin Duniya ma yana kallon ka. Mr. Kyankyan yana kallon ka. Yanzu kai ba ka ji daɗi ba?
Ba da wannan da daɗi wani lokaci.
Kuma ga ka a kwalba.
Yanzu ana zama sai muku magana.
La ilaha illallah, ga ka a kwalba.
Duk 'yan area.
Eh mana.
Kuma kaga su yara da
Hoton sai ke gani?
Eh mana.
Magana yake yi?
Eh mana, ya gan shi a kwalba, Baba Buhari yana kallon sa.
To, ku yi magana kawai.
Baba Buhari.
A ai mun gama ma.
Eh, a ba gama ba. Su ne suke son tambaya su.
Eh mana.
Ai su tambaye ka abubuwan ma da yake faruwa a duniya yanzu.
Ai yanzu muka gama tambayar.
Tambaya abin da yake.
Anaza.
Eh.
Na san wallahi kai sai ka fi cikin wasu faɗa.
Mun ce mai Buhari da yaƙi yana kallon.
Ka musu kawai.
Yanzu Buhari yana kallon ka.
Ka gaya mai uzurin. Mr. Kyankyan yana kallon ka.
Ku shiru, ku shiru.
Mr. Kyankyan.
Tsaya, yanzu tsaya, kai yanzu me yake damun ka misali yanzu? Kai me yake cima tuwo a ƙwarya wanda kai kana so dole abu ya ma buƙatar, in ba haka ba gaba kai gaba ɗaya baka jin daɗi? Yanzu me kake so?
Yanzu dan Allah da Annabi, akwai mutumin da zai zama to a ce a rayuwa babu abin da yake so?
A babu.
Ai babu.
Gaskiya.
To me
Sai dai kawai Mr. ɗan abin da Allah ya sauwaƙe man daidai da
Gaskiya.